Rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa mu da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Kamar kullum muna sanar da ku cewa kamfanin Hollandia ne take ɗaukar nauyin wannan shiri namu. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi cikin wannan shiri namu. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shiri shine shiri na tara na wannan wato azumi mai albarka. Gafata malamin, tambaya na farko yana tambaya ne akan malam, yaya matsayin ɗaga hannu yayin yin addu'a da kuma shafawa a fuska? Kenan gaɓoɓi biyu.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usman, daga hannu in za a yi addu'a, ai yana daga cikin laduban addu'ar wanda yakan ƙara wa addu'ar armashi, mutum in zai yi addu'a ya ɗaga hannu. Duk da yake cewa ba a tambaya ba, bari in yi ƙarin bayani yadda ake ɗaga hannu a addu'a, domin ina ganin da yawa daga cikin mutane kan ɗaga hannu amma bisa kuskure. Kada mai kamara ya ɗauke daga kaina. Malam Usman, kaga yadda abin nan yake, shine ka sanya wato tafukan hannunka suna kallon sama, yayin da a bayan hannunka kuma ke kallon ƙasa, kamar za ka karɓi wani kaɓaki ko ƙwarya.
sama,
Wannan haka ake yin addu'a. Malam Usman, saboda haka ba daidai bane ba irin yadda wasu za ga suna addu'a kamar za su zunguro a sama, a tafukan hannun su suke kallon fuskar su, yayin da bayan hannun kuma ke kallon can gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa yana Allah yana kunyar bawa ya daga hannunsa, sa'annan kuma ya dawo ba tare da an bashi komai ba, a zero, sifra. Kaga wannan yar manuniya ne cewa ana daga hannu idan ana addu'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin nan da ya bada labarin wani mutumi wanda ya samu kansa a halin tafiya, yana cikin halin kunci, sai ya ce ya muddu yadayhi ila sama ya qulu ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram. Yana ɗaga hannunsa sama yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji. Saboda haka ɗaga hannu idan ana addu'a daidai ne, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ɗaga hannu aka kammala sai ya ajiye. Zancen cewa idan an ɗaga hannu sai a shafi fuska, shi wannan akwai shi amma a cikin hadisi rarrauna, bai inganta ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka. Akwai wani hadisi shahararre da na san 'yan islamiyya sun haddace shi, cewa idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akfikum wala tas'aluhu bi zuhuriha thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum fa inna Allaha ja'ilun fiha baraka. In za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da cikin tafukan hannunku, kada ku roƙe shi da bayan hannunku. Kaga wannan gabar ma ba daidai bace ba. Akan roƙi Allah subhanahu wata'ala ma haka wani lokaci a sallar roƙon ruwa. An na san waɗanda suka saba a sallar roƙon ruwa sun san cewa idan za a ɗaga hannu a sallar roƙon ruwa haka ake yi. In kuma za a roƙi Allah a sallar da ba ta roƙon ruwa ba, haka ake roƙon Allah subhanahu wata'ala. A cikin hadisin da bai inganta ba dai sai aka ce wai manzon Allah ya ce thumma la turadduha hatta tamsahu biha wujuhakum, kada ku ajiye hannayen naku har sai kun shafi fuskar ku da ita. Wai haka Allah zai sanya albarka. Wani daga cikin malamai, Imam al-Baghawi, ake rawaitowa daga gare shi ke cewa ba mutumin da za ka gan shi yana addu'a yana shafan fuskarsa sai jahili, wanda bai san matsayin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka rawaci haka cewa raunanan hadisai bane ba. Sai wani ya ce to malam, ya zan yi da hannun nawa? Yadda za ka yi da shi shikenan, ka fasa kamar da shi yadda ka saba al'amuran ka. In da za ka tafiya za ka yi ka tafi. Ya za a yi? Saboda haka haka ya kamata. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba na tambaya, malam, menene matsayin wanda ya azumi, yana cikin azumin ya mafarki yana mu'amalan aure da mace, bayan farkawansa ya matsayin azumin shi?
Wannan tambayar ai an shasha amsa ta.
Na'am.
Ko dai kai tsaye ko kuma ta hanyar dan waken zagaye.
Malam Usman, mutumin da ke barci a mahanga ta shari'a an ba hukunci a kansa. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an ɗage alƙaluma kan mutane guda uku. Anil gulami hatta yahtalima. Ga yaro har sai yayi mafarki. Wa anil majnuni hatta yafiq. Haka nan akan mahaukaci har sai ya warke.
Haka ne.
Wa anil na'imi hatta yastayqiza. Hakan nan ga mai barci har sai in ya farka.
Haka ne.
Abin da nake nufi, tunda hakan ya faru da kai a cikin barci ne, babu komai a kanka. Ma'ana, kada ka ji damuwa cewa yanzu hukuncinka kamar wanda ya sa da iyalinsa ne a fili. Sannan kuma dama hukuncin shari'ar musulunci ga wanda ya yi irin wannan abun a cikin mafarki, in har ruwa ya sauka, hukuncinsa shine ya yi wanka. Kai ma hukuncinka shine ka yi wanka.
Gaskiya ne.
Matsayin azumin ka kuma babu abin da ya shafe shi, tunda dai kayi ne kana cikin mafarki. Allah kuma baya kawo mutum kan abin da ya yi a cikin mafarki. Malam Usman, ba wai wannan abin ba, duk abin da kai a cikin mafarki Allah ba zai kama ka ba.
Allah ba kama.
Eh. Domin wani in kana mafarki kana cikin yanayin da ba kai kake controlling ɗin kanka ba.
Ƙwarai kuwa. Masha Allah.
Ba kai ka aikata abin da yake cikin mafarki, hakikanin ka ba kai ka aikata ba. Allah ko baya kawo mutum sai abin da ya aikata da kansa. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, shi ma yana da alaƙa da addu'a. Malam ya ce menene matsayin a'a, menene matsayin yin addu'a, subhanallah, menene matsayin yin addu'a bayan sallah? To wannan ka aika mana daɗi.
A'a malam, a yin addu'a bayan sallah?
Bayan sallah, eh.
A'a, tambayar ta da ma'ana ma.
To.
Ko dai yau azumin ya wahalar da kai ne, Malam Usman?
Bayan sallah ce.
Eh, haka ne ma.
Na kamar ta yi kamar da
Ma'ana a kamanta da zancen da ake ta yi a tsakanin mutane. Za ga wasu masallatai idan aka idar da sallah sai su ce ayi addu'a.
Oho, na
Wasu kuma cikin mutane zaka ji suna cewa wai
liman ya ce a kawo salati goma goma.
Yau kaga wannan dai ba daidai ba ne ba. Wanda zai liman zai juyo ya ce wa mutane ku yi addu'a, ka salatin annabi goma goma. Wai yin salatin annabin nan goma goma mai dalili? Ba dalili akai. Kawai cewa aka yi kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda kai, gwargwadon yadda za a ninka maka sau 10. Man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya maka salati, duk wanda ya manzon Allah salati ɗaya, Allah zai masa 10. To kamar wanda suke cewa salati goma goma iya 100 suke so a yi wa mutane kenan.
Gaskiya ne.
Eh, tunda manzon Allah baya cewa ai haka. Wannan wasu barazana ne wani lokaci ka sani da yan uwa na almajirai kan yi a wasu gurare don gwada cewa su ɗin masana ne akan abubuwa, sai a ce kaza kafa kaza.
Hakan. Haka ne.
Ba wani dalili ga wata malam. Ku ƙyale mutane su yi addini cikin sauƙi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Zaɓin ka ne, in ka so kai ɗaya, kai biyu, kai uku, kai huɗu, kai biyar, gwargwado. Kai dai manzon Allah ce man salla alayya salatan, duk wanda ya man salati Allah zai yi masa sau 10. In kai 10 Allah zai maka 100. In kai 100 Allah zai maka 1000. In kai 1000 a maka 10,000. In kai 10,000 a maka 100,000. In kai 100,000 a maka miliyan. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A saboda haka irin juyawar da liman ke yi ya faɗi irin haka, wannan ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba. Na fi tsammanin matambayin kamar yana tambayar zantukan da za ka ji wasu kuma suna cewa yin addu'a a bayan sallah bid'a ce. Mai yiwa bai mulmulo tambayar ne yadda za ta baka sauƙi ba.
Yadda ya kamata.
Kuma mai yiwa Malam Usman, ka ji azumin yau, na san da haka an yi rana yau ba ɗan kaɗan ba a inda muke.
Haka.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan azumi.
Amin ya Allah.
Zance akan
Addu'a bayan sallah.
Addu'a bayan sallah ba biɗa ba ce ba, kuma bai kamata ya zamto cewa bayan sallah ne kaɗai gurbin addu'ar ka ba. Ita addu'a ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, buƙatar ka ba ta da guri, ba ta da lokaci. Duk lokacin da ka ji kana buƙatar Ubangiji za ka roƙe shi, to ba wani wanda isa ya yi maka shamaki ko ya shiga tsakaninka da Ubangijinka.
Gaskiya ne.
Wa qul du'uni astajib lakum. Kawai ku kira ni duk lokacin da kuke so, ni ko zan me Na'am, zan amsa muku.
Na amsa mu.
Wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayina suka tambaye ka, kai na ce musu ina kusa, ina amsa kiran mai kira in ya kiraye ni.
Allah.
Kai dai su yi iman da ni, ni kuma sun amsa musu addu'arsu.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. A ɓangare guda kuma, kamar yadda muka sani cewa Bayan sallah akwai wasu zikirori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar waɗanda ake so a yi bayan kowace sallah.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai faɗin Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram.
Haka.
Akwai wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Mu'azu dan Jabal, inda manzon Allah ya ce masa, ya Mu'az, ina son ka, kada ka yadda bayan kowace sallah ba tare da ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Na'am.
Ya Allah, taimake ni akan ambatonka da gode maka da kyautata maka bauta.
Na'am.
Malam Usman, sannan kuma abin da ake na sauran addu'a, la hawla wala quwwata illa billah, da Allahumma la mani lima atait, da karanta ayatul kursiyu, da karanta qul huwa da falaki da nasi, sannan da yin tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, da cikawa cikon carbi da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Na'am. Na'am. Haka ne. 30. Wahdahu. Na'am.
Nan gurin bari in yi ƙarin bayani yanda ake yin wannan subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ɗin nan. Akwai jan hankali da nake so ne wa mutane.
Na'am.
Mutane suna gaggawan su gama, sai ka ji mutum yana yi kamar ma wato yana yi a cikin a ruɗe, ma'ana baya yi cikin nutsuwa, ba za ka iya jin kalmomin suna fitowa ba. Irin waɗannan abubuwan shi yasa in kana yin abin da gaggawa, ƙarshe sai ka ga kana yi kuma amma abin baya tasiri a kanka.
Gaskiya.
Ba ka samun tsari daga shi ɗin, sai ga duk abin da ake cewa in an yi ana samu, kai kana yi ba ka samu. Matsalar galibi daga gare mu ne masu yi. Sannan kuma idan mutum ya so zai iya yin wani salon da ba wannan ba, domin akan yi tasbihi sau 33, tahmidi sau 33, takbiri Allahu akbar kuma sai a 34.
34.
Wannan 34 wannan wani salo ne maimakon a ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la.
Na'am.
Sannan akwai wani salon na daban, shine a yi takbiri sau 30, sau 25, tahmidi sau 25, takbiri sau, tasbihi 25, tahmidi 25, takbiri 25, sannan kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nan din ma sau 25.
Na'am.
In ka zai hada da ya zamba ya ba da
Ɗarin da ake magana.
Idan kuma kana yi da gaggawa, kana da gaggawa, kana da uzuri, sai ka yi takbiri sau 10, tahmidi sau 10, Allahu akbar sau 10. Waɗannan zikirori su ne zikirorin da manzon Allah ya zuba ya karantar da cewa a ringa yin su bayan kowace Sallah.
sallah. Na'am.
Ba a rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'a ba bayan sallah.
Na'am.
Domin addu'ar kasan gida biyu ce. Akwai addu'ar da ake ce mata du'a ibada, akwai du'a mas'ala.
Na'am.
Du'a ibada wato addu'a ce da musulunci ya ce ka yi ta a gurbi kaza, kuma aka faɗa maka lafazinta me za ka ringa maimaitawa. Wannan kaga tsagwaron ibada ce kake yi, kana yi ne dan an ce ka yi, dan ka nemi lada, ko da kuwa a ciki kana roƙon Allah wasu abubuwa.
Gaskiya ne. Haka ne.
To amma dai ai sa ka aka yi kai wannan roƙon a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
To irin wannan addu'ar ita ce wacce ake yi bayan sallah. Amma Malam Usman, ba a yin addu'ar, ba a ga manzon Allah yana yin addu'ar mas'ala ba.
Na'am.
Addu'ar da yake damuwar ka ce.
Eh, an dai a bayan sallah.
Eh, na san kana da damuwa.
Na'am.
Kana so ka ƙara aure, Malam Usman, misali fa. Za ka roƙi Allah, Ubangiji Allah ya saka zaɓi ka samu ta gari.
Ta gari haka.
Kana neman kasuwancin ka ya bunƙasa. Na san kana harkar rogo, Malam Usman. Kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa kasuwancin ka ya bunƙasa.
Bunƙasa.
To kaga wannan manzon Allah bai san da rogon ka ba.
Gaskiya ne.
Bai ma wannan rogon ga damuwar ka ce. To zaka je ka roƙi Allah zancen rogon ka bayan sallah? Shine wasu suke cewa yin hakan biɗa ne. Amma zance mafi nagarta, mai da cewa sai gurbin ne za ka yi addu'a biɗa, amma in ka yi shi once a while, wani lokaci dan kaji kana da buƙatar ka yi addu'a, lokacin ne abin ya zo maka kai, ba za a ce ka yi laifi ba, Malam Usman. Saboda haka tambayar ta yi addu'a bayan sallah, sai mu ce mata abinda manzon Allah yake yi shine du'a'u ibada, shine abinda aka sani yake yi. Amma du'a'u matsala ba a ga yana yi ba. Amma kuma idan mutum ya yi, ba za a ce ya kuskure Kuma ma Malam Usman, wanda yake so yayi addu'a a sallah ya baro gurbin da ake addu'a ya zo nan gurin wajen sallah?
Ba za a ce ya Na'am. Babu.
Ai nan gurin wajen sallah ne.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu lokacin da bawa ya fi kusanci da ubangijinsa kamar lokacin da ke cikin halin ruku'i.
Gaskiya ne.
Sujada nake nufi, ba ruku'i ba.
Ne Sujada, na'am.
Hadisin Thawban ce sai Muslim.
Na'am.
Yawa Malam Usman. Saboda haka can ya kamata a yi addu'a, ba a nan ba. Wallahu alam.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya daga malam yana ce, malam, wai shin zaman makoki bid'a ne?
Idan mutum aka masa mutuwa,
Na'am.
babu laifi idan an jajanta masa. Ina ma daga cikin hakkin musulmi akan musulmi ya masa jaje idan wata musifa ta afka masa.
Na'am. Tabbas.
Kuma ko Annabi sallallahu alaihi wasallama akan jajanta masa in an yi masa mutuwa.
Haka ne.
Lokacin da aka dawo daga ghazwatu Mu'ta, kai tun gabanin a dawo ma, da aka ba manzon Allah labarin cewa an kashe Ja'far ibn Abi Talib, an kashe Abdullah ibn Rawaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga inda yake ya zauna a jikin wata ginshiki, irin filas na masallacin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Aka zo ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jaje. To amma yanda muke yi ne ke da matsala.
Haka.
Mutane a ce tsawon kwana 3 duk wanda ke da alaka da wannan gawa, alaka ta kusa, alamar gwada damuwarsa da tarayyarsa shine ya bar duk abin da yake yi, ya zo ya zauna a ƙofar gidan mamacin ana karɓan gaisuwa.
Haka ne.
Wannan shine abin da aka rawaito cewa Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, Malam Albani ya ambaci zancen a cikin Ahkamul Jana'iz, cewa yake cewa kunna na'uddu al-qu'uda wa sun'at al-ta'ami fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min an-niyaha.
Na'am. Na'am.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ƙirga idan aka yi maka mutuwa, ka zauna a ƙofar gida, ka shimfiɗa taburma, kana karɓan gaisuwa, ko ka kafa kanofi kana karɓan gaisuwa, ana abinci ana fitowa daga cikin gidan, daga fitowa da shi daga cikin gidan.
Na'am. Haka.
Muna ƙirga irin wannan halin a matsayin kukan mutuwa. Daidai yake da mutumin da ke zuwa ya yi kwalalawa ya ce ya bani, ya susuce, ya lalace, ya shiga uku tun da bawa ne. Wanda manzon Allah ke cewa wanda bai bar wannan ba, ranar gobe kiyama za a sa masa rigar wuta.
La hawla wala quwwata.
Laifi ne wanda ka sani kukan mutuwa yakan jawo masifa wa shi mamacin ma. Innal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi alayhi, inji manzon Allah. Mamaci akan masa azaba saboda kukan da iyalansa ke masa.
Iyalansa suka yi masa.
Saboda haka abin da ya fi kamata shine a taya su jaje, a taya su addu'a.
Gaskiya ne.
Abinci kuma ba a zo a cinye musu nasu ba.
Oh.
Kamata yi a yi abinci daga wasu gidaje a kawo.
Su ma su kawo.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa isna'u li ali ja'farin ta'am faqad atahum ma yashghaluhum.
Na'am.
Ku yi abinci ku aika gidansu Jafar, don yanzu wani abin da zai ɗauke masa hankali gaba ɗaya daga abinci ma ya same su.
Tabbas.
To amma sai ga daga zaran an maka mutuwa sai ɗawainiya.
Ya ɗauniya.
Na ga yanzu ba ma wai abincin ba, har da Drinks.
A sauƙi.
Wasu guri na ji labari cewa har ma ɗan sallama ake bayar wanda suka jima.
Sosai. Kamar wani biki.
Wannan duka biɗa ne. Shi Usman Dan Fodio cikin littafinsa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa yayi nuni cewa wannan al'adar ta Bahaushe da ɗan Najeriya, na ce ɗan Najeriya ne kawai dan a iya ganewa, tunda a zamanin Shehu Usman Dan Fodio ba Najeriya.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
A matsayin laifi.
Astaghfirullah.
Saboda haka muna dai kuma ganin illolin da ke faruwa in aka je, yadda ka san ba zama makokin ake ba, sai taɗi, sai hira, sai shewa, Sai gulma.
Haka ne. Ta tsaye ta gulma.
Ga Fatima malamai, amfanin wani abu?
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Bai kamata mutum ya zauna irin wannan gurin ba. Na'am, wallahu alam.
Adalla. Mai tambaya daga mala yana tambaya ne akan yaya ake sallar walha, sa'an nan kuma menene falalanta?
Sallar walha sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce manzon Allah ya kira ta sallar bayin Allah, kamar da cikin Sahih Muslim manzon Allah ke cewa salatul awwabina hina tarmidul fisal, sallar bayin Allah lokacin da wato zafi yakan ta da 'yan maraka, 'yan raƙuma, lokacin da ɗan hantsi ya fara dubar ludayi, lokacin ne lokacinta.
Na'am.
Kuma ga falalarta duk a cikin hadisin manzon Allah ya kira ta da salatul awwabin, sallar bayin Allah. Ashe da wannan malamai suke cewa ba mutumin da zaka ga ya lizumci yin sallar walha sai mutumin da yake nagari. Takan gagari mutumin da ba shi da addini na gaskiya.
Allahu akbar.
In ya fara ma sai dai Zai sare.
Zai sare.
Amma ka ga mutum ya dimanci yin sallar walaha a wato sai wanda ke nagari. Ita sallar walaha, Malam Usman, lokacin ta yana farawa ne bayan rana ta huɗu, ta ɗan tashi sama, daidai yadda za ka iya cewa tsakaninta da ƙasa ya kai tsawon mashi, wanda yanzu masu ƙididdigar bin lokaci suka ce kamar kimanin minti 15 daga lokacin da ake cewa rana tana huduwa. Kaga lokacinta na farko shine wanda zai yi ta da wuri, wanda akwai ƙarin falala ga mutumin da ya haɗa ta da sallar asubahi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sallar asubahi bai motsa daga inda ya sallar ba har sai bayan rana ta fito, yayi raka'a biyu, za a rubuta masa kamar yayi aikin hajji ne cikakke, ba na ƙasashe ba.
Allahu
A wata ruwaya kamar ya yanta wuyayi daga 'ya'yan Ismail, ma'ana ko a cikin bayin sai da dubu mai tsada sa'an nan ya yanta. Saboda haka ita ne da ake ce mata salatu shuruq, ba wata sallah ce ta daban ba. Ita ne sallar shuruq, ita kuma ita ne salatu al-duha. Ita ce ake yi idan hantsi ya dubi ludayi. Lokacin ta yana nan tun daga lokacin da ake salatu shuruq har zuwa lokacin da rana ta take tsakiya. Lokacin sallar azhar zai shiga, ita kuma lokacin da sai ya kare. Yadda kuma ake yin ta, ko dai raka'a biyu ko raka'a huɗu, duka an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Kuma an rawaito manzon Allah ma yayi raka'a takwas, kamar yadda Ummu Hani
Bintu Abu Talib.
Binta Abi Talib, wacce take wato yar uwa ce wa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yar uwa wa Sayyidina Ali. A gidanta lokacin da manzon Allah ya Fathu Makka, sai da ya raka'a takwas. Saboda haka daga raka'a biyu zuwa takwas, gwargwadon yadda mutum ya ji nishaɗi, gwargwadon yadda mutum yake da sukuni.
Na'am na'am Da sukuni, gaskiya.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am, masha Allah. Sai mai tambaya na gaba yana tambayan wai shin malam, a karatun sallah karanta bismillah, wai shin kowace Fatiha sai an karanta mata bismillah ne?
Wallahi Malam Usman, wannan tambayar bata dace da wannan program din ba.
Me yasa?
Saboda tambaya ce mai sarƙaƙiya. So muke a ringa bamu irin yan ƙananan tambayoyi masu sauƙi wanda jama'a za su fahimta cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
To amma tunda ka yi faɗa, matsala ce da malamai suka yi saɓani Eh.
A kanta. Na'am.
Cewa za a ringa karanta bismillah in za a fara karatun Fatiha a sallah ko ba za a ringa karantawa ba. Annabi yana yi ko baya yi? Wato abin da ya jawo wannan, wato saɓanin da aka samu wajen rawaitowa zancen daga manzon Allah, sai kowa ya rawaice shi ta inda ya fahimce shi. Wani cikin sahabban manzon Allah ya rawaita cewa ya yi sallah a bayan manzon Allah, ya yi sallah a bayan Sayyidina Abubakar, ya yi sallah a bayan Sayyidina Umar da Usman, dukansu sun kasance ba sa karanta bismillah. Wani kuma ya ce ya yi sallah bayan manzon Allah, ya yi sallah bayan Abubakar, ya yi sallah bayan Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, dukansu sun kasance suna fara karatun sallah ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ya ce ba sa Bismillah.
Bismillah.
Wannan ya ce suna ba sa farawa da me, da suna farawa da alhamdulillah. Duk kusan zance guda ne. Wani kuma sai rawaita cewa sun kasance ba sa bayyana bismillah. Kaga shi wancan bai kore ba, bai kore cewa ba sa yi ba.
Sosai.
Wancan kuma ya kore, wancan kuma da ya ce da alhamdu suke farawa. Za ka iya cewa zance guda biyun kusan abu guda ne.
Sai biyu sun zama ɗaya.
Wannan sai sa kowa daga cikin malamai sai ya ɗauki fahimtarsa daga abin da ya gani ya fi inganta ga rashin hadisan, wanda ya sa malaman hadisi idan ana buga misali akan munkarul matn, wanda shi ya jawo aka yi ta wannan cece kucin, akan yi misali da wannan hadisin kamar da Imam al-Iraqi ne ko Suyuti yake cewa wa munkarul matni kanafi al-basmala Idan narawi nafiyaha fanaqala wa sahha anna anasan yaqulu la ahfazu fihi shay'an hina su'ila.
Na'am na'am.
Wato abin da ke nufi cewa wato dai kaiwa da komowa da tufka da warwara aka samu. Amma bayan duk wannan zancen da muka yi, na ne abin ɗauka mai mutum zai riƙa ya yi bautar Allah subhanahu wa ta'ala da shi? Abin da na fahimta gwargwadon abin da na karanta na kuma saurara na malamai na, Malam Usman, karanta bismillahir rahmanir rahim idan mutum zai fara karatun sallah sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sai dai ko da sallar da ake mata karatu ne a bayyane, mutum ba zai bayyana ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya bayyanawa. Ina ganin idan mutum ya riƙi wannan ya kuma gamsu, to ina ganin shikenan ya riƙe abin da zai yi ibada da shi. Ɗalibin ilimi kuma mai neman cewa sai ya bi kwakwaf, to ga fili ga doki ga littafi, sai a ta karatu.
Kowane
Allah ya ƙara himma ya kuma ba da ilimi.
Je taɓo.
Eh, na.
Gaskiya ne.
Na.
So ne da ce ko maganan adadin Fatiha ce ma, du maganan da ake cewa tana cikin Fatiha ko ba ta cikin Fatiha?
Wannan matsala ce, Malam Usman. Ai abin da ya jawo shine wannan abin. Wannan matsalar kuma da ake cewa bismillah tana cikin Fatiha ko ba ta cikin Fatiha, wannan wata matsala ce wadda malamai masu adul ayi suke ja in ja akai.
ko ba ta
Kasan akwai wani ilimi sunansa adul ayi. Kowace sura kasan akwai adadin ayoyinta. A wata ruwaya za ka samu wata sura adadin ayoyinta ya fi wata yawa. Ba wai ƙari aka samu ba, a'a, a wata ruwayar ne. Kamar misali yanzu ihdinas siratal mustaqim, kaga a wasu anan gurin kan aya ne, amma a wasu ruwayoyi sai ka da siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nan wala ita ma aya ce. Gwargwadon yadda ka duba, sai wasu ce maka ayan Fatiha takwas ne, wasu ce maka ayanta bakwai ne. Ga wanda suka ƙirga da bismillah takwas, ga wanda ba su ƙirga da bismillah ba bakwai. Ka fahimta? To wannan matsala ce a gurin masu adul ayi, su kuma akwai nasu zantukan daban-daban. Wato Alkur'ani cikinsa ko ina ilimi ne.
Haba malam.
Kowace gaba sai da aka ɗauka aka yi rubuce-rubuce.
Hidima aka yi.
Gaskiya fi sabilillahi, Malam Usman, ma da sakaci yanda addinin wannan ke cike da bayanai da ilimi da karatu, amma muna sakaci, sai ga mu ne ba ma kulawa.
Allahu akbar. Gaskiya. Wallahi malam. Baya. Wallahi.
Kuma farkon abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Malam Usman, shine fa ai karatun nan.
Gaskiya ne.
Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Duk wani abu da yake da alaka da karatu sai da Allah ya rantsi da shi. Nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya yi rantsuwa da nun wal qalam, ya yi rantsuwa da me? Ya yi rantsuwa da alqalam kai.
Allahu akbar.
Alqalami wa ma yasturun, da abin da suke rubuta, rubutun ma Allah ya dukkan rikita yin abin da ke ba da ilimi. Ya ishi mutum asara yana mabiyin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wasa da ilimi. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Wata rana ne Professor Salisu Shehu ya ce man da rashin karatu a wajenmu, a baka invitation a rubuta komi, amma wai ranar aure ka buga waya mutum kana tambaya a ina ne.
Wato kasan reading habit babu dai. Wato da a ce mutum zai ɗaukawa kansa kullum ya karanta shafi ɗaya kaɗai, Malam Usman, wallahi ya shekara yana haka da sai zamto dan wani ƙaramin malami.
Karantawa ma. Masha Allah. Masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu nan na yau insha Allah. Kamar yadda aka sani, kamfanin Hollandia ne ta ɗauki nauyin wannan shiri da muke gabatarwa. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam DC na liman masallacin Masjidin Rahama wadda ke cikin garin Bauchi, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku salamu.